Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fata muna lafiya. Ba za mu daina gaya ma mutane abin da muka sani ba dangane ne da hakikanin labarin abin da yake faruwa. Kwanaki can mun kawo su bidiyo da hotuna inda za ka ga mutum ya taƙarƙare yana ƙarya ko yana ma addinin shi campaign da makamantansu. Addininka kuma, misali na Musulunci, baya buƙatan campaign. Domin duk abin da yake na gaskiya ne addinin ya riga ya kawo. Duk abin da yake kuma na ƙarya ne addinin ya riga ya yi bayani. Ina so ne magana ne akan wannan bidiyo da aka ga mutane hotunan babu kyau, so ba za mu iya nuno shi gaba ɗaya ba. Wani da ya je voice yake ta tura mutane cewa wai Boko Haram ne suka yi sansani tsakanin Najeriya da Nijar domin su faɗa ma Najeriya, sai cikin rahaman Ubangiji sai tsawa ta faɗo ya hallaka su. Ga murya nan zaka ji zakwai na mutum, sai in rasa an ce ƙarya haramun ne. To wannan ƙaryan da kake yi kana tallata addininka da ƙarya ne cewa Allah, no, no, no. Shi Allah ba haka yake ba. Ba sai ka yi ma Allah ƙarya ba sannan za a so addinin ko kuma za a so wani ba. A'a, faɗin gaskiya game da abin da ya faru, wannan shine ma cikakken siffa na mutuntaka. So suna nan da yawa haka. Ita ma akwai wata baiwa Allah zaka ji tana ta abin nan, duk mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura kaza. Kuma wallahi mafi yawanci duk abubuwan da suke turowa na bidiyon ƙarya ne, domin ka tafi wani guri zaka ga wani story ne daban. Amma wannan abun ya faru a Tanzania ne, inda mota ba ma a Niger ba, ba ma a Nigeria ba, a Tanzania inda aka samu haɗarin mota na tanka ya abin nan, kuma kuna ma iya ganin motan tankin ai. Amma ko mutum ya zo ya ce wani tsawa kaza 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 kaza, babu kyau. To Allah, masu irin wannan abubuwan, kar ku manta duk abin da ka faɗa da bakin ka za a tambaye ka gobe. Eh, gobe za a tambaye ka, kuma ya rage kai da kai sai kai ma Allah bayani menene gaskiyar magana. Muna fata za a ce da kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu, ana sharing din videos ɗinmu, ana liking, ana commenting. Kuma muna matuƙar godiya ga waɗanda suke commenting musamman ma a YouTube. Allah ya saka muku da alkhairi. Wayansu kuma suka ga wayansu abubuwa da za su dan jawo hankalinmu, kuma muna maraba da ku, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan ya nuna cewa ana tare da mu kenan. Assalamu alaikum.